Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirinmu na labaranmu na yau da kullum. A yau za mu zo muku da labari masu matuƙar muhimmanci guda biyu. Labaran da ke shafar tsaro, rayuwa da kuma zukatan mutane. Wannan ba labari ba ne da za ka ji ka wuce, ba labari ne da za ka saurara ko don ka manta. Wannan labari ne da ke tilasta maka tsayawa ka yi tunani. Daga fagen yaƙi da ta'addanci zuwa filin wasa da ya cika da fushi da takaici. A yau za mu nuna muku yadda sakaci, tsoro da kuskure ke canza rayuwar al'umma. Ku kasance tare da mu. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na duniya sun tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun fara sauya wuraren ɓoyayyun maɓoyarsu bayan dai da United States of America ta ƙaddamar da hare-haren jiragen sama masu tsanani kan wasu wurare da ake zargin suna amfana da su wajen shirye-shiryen harinsu. Waɗannan hare-haren, a cewar rahotanni, an kai su ne bayan dogon bincike da tattara bayanan sirri domin murƙushe ƙungiyoyin da ke haddasa tashin hankali a sassa daban-daban na duniya. Sai dai duk da tsananin wannan farmaki, rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'adda ba su lalace gaba ɗaya ba, illa ma sun ɗauki wani sabon salo, wato tserewa da sake bazuwa. Masana tsaro sun bayyana cewa 'yan ta'adda na barin manyan sansanoninsu, suna komawa ƙananan ƙungiyoyi, sannan kuma suna ɓoyewa a cikin garuruwa da yankunan karkara. Wannan salon kuwa ya fi hatsari, domin yana da wahalar da gano su, yana ƙara barazana ga fararen hula, sannan yana rage damar kai hari kai tsaye a kansu. Wasu rahotanni sun nuna cewa akwai yiwuwar wasu daga cikinsu su ƙetare iyakoki zuwa yankunan da tsaro bai da ƙarfi, musamman a wasu sassan Afirka. A nan ne damuwar masana ta ƙaru, domin suna cewa hare-haren sama na iya tarwatsa ƙungiyoyi, amma ba sa kashe tunanin ta'addanci. A yankin Sahel da yammacin Afirka, mutane na ci gaba da rayuwa cikin fargaba ganin yadda waɗannan ƙungiyoyi ke iya motsi daga ƙasa zuwa ƙasa cikin sauƙi. Tambayar da ke ci gaba da yawo a cikin zukatan jama'a ita ce, shin duniya na samun nasara ne ko kuwa ana ƙara tsawaita wannan yaƙi ne kawai? A ɓangaren wasanni kuma, magoya bayan Super Eagles sun shiga ruɗani, fushi da takaici bayan firgicin wasan da suka yi da Tunisia. Duk da cewa an kammala wasan ba tare da mummunan sakamako ba, amma hanyar da aka buga wasan ta tada ƙura sosai. Magoya bayan sun bayyana cewa tsaron baya ya yi rauni, 'yan wasa sun rasa fahimtar juna, sannan kuma kuskure kaɗan ne ya hana a sha kashi. A kafafen sada zumunta, an ga dubban saƙonni na suka kamar haka: kocin ƙungiyar da tsarin tsaron baya da rashin mayar da hankali a wasu lokuta. Wasu tsofaffin 'yan wasa sun bayyana cewa irin wannan sakaci na iya lalata shirin gaba, na iya jawo kunya a manyan gasa, sannan kuma yana iya karya zuciyar magoya baya. A wasanni kamar rayuwa, kuskure ɗaya na iya rushe gini mai tsawo. Masu kallon mu, a yau mun ga ɓangarori biyu na rayuwa. Ɗaya na nuna mana hatsarin tsaro da duniya ke fuskanta, ɗaya kuma yana nuna mana yadda sakaci a wasa ke jawo fushi da takaici. Daga fagen yaƙi zuwa filin wasa, darasi ɗaya ne: idan ba a yi taka tsantsan ba, sakamakon zai zama mai tsada. Ku faɗa mana ra'ayinku a sashen sharhi. Shin hare-haren sama za su iya kawo ƙarshen ta'addanci? Ko Super Eagles na buƙatar sauyi kafin manyan wasanni? Kada ku manta, ku bi shafinmu, ku yi like, ku kuma raba wannan shiri domin gaskiya ta isa ga kowa. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai anjima.